Ai Sabo, ina gayan ma.
Eh.
A wannan marar ba wanda yake yarda ya gangancin rabuwa da matarsa.
To ai ita ma wannan fishi ta ɗauka, fishi ta ɗauka, kuma kai ka sani.
Eh.
To wannan fa da muke ci fa ita take mana miya. To yanzu To yanzu idan
A ƙwarai ku ta iya miya. Miya kana lasan miya kana kamar yatsunka su fita. To yanzu in ka rabu da wannan, in dai ka ji miyar ka yi tsaki, to ina jin sai dai Allah ya kiyaye. Sai dai in kaza ka siyo ka watsa.
To yanzu dai
Kaza ko a yanzu wannan marar tana neman ta gagari talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ta ma gagare shi.
Eh? Don haka lallaɓa ta za a yi. In ta yi fashin ni ka bani da ita, in ta hau saman zan sako da ita.
Ai ta iya sarrafa daddawa ne. Habawa. Kawai ma fa dai dan dare dai shedan ne ya gindaya.
Kuma su dama an saka fushin ba a
Yawa. A'a. Uwar gida sarautar mata.
Gaskiya da aminci mai daɗi ya fi ɗan uwa mama.
Sosai. Sosai.
Sahiba.
Ka ganta nan da kake gani ga iya kwalliya. Ko ba ta yi wanka ba haka za ka ganta tana sheƙi bajau.
Ne fa lokacin da ka fara nuna min hoton kafin ku yi aure.
Eh.
Har cewa ne Sabo ina ka samu balarabiya na in ba mantawa kai ba.
Ai lokacin da muka je abun ɗan iya muka Haba da ne haka ya ɗauka da ce a ana fito da shi.
Iya wajen ɗan iya photos. Shi da in Eh, in dai zai ce juyo nan haka yi haka, to hoton ki zai fito.
Eh.
Kai.
Sosai.
Eh.
Hehe.
A ranki ya daɗe.
Yanzu
Na ya daɗe tare da naka.
Yanzu dai duk komai dai ya wuce.
Abin da muke so.
Ko ma menene dai a bashi ya wuce. Saboda ita duniya ba a san tashin tashina.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka yanzu duk komai ki manta da shi, ki haƙuri. Ni yanzu ki shiga ki ɗauko ɗan kwalin ki ma kawai mu tafi. Eh, duk a manta da wannan.
Wani abu Kuma tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
ba a ci a komai. Ana saɓawa.
Ko ba haka ba?
Eh.
Haƙuri kuma ake da juna.
Saboda tun ne gari ya waye lokacin gaisuwan nan yayi, eh, sai in ji a raina kamar ana ce min ina kwana.
Ba wanda ya zo ce Muryar ta kake ji.
Ita nake ji.
Ai ka wannan dama don wannan. Sabo.
Ni babu inda zani.
Eh.
Ban shirya ba.
Ina Lado?
Ina jin ka, Sabo.
Ita wannan baiwa Allah ka san tana son rarrashi.
Tana son ni ka bani da ita.
Kuma Ba bari in abin nan ina zuwa.
Maganan ba inda za ta je za ta tafi.
Eh, bari in samu ɗan abin nan.
Gidanka dai sai ta koma.
Eh, ina zuwa.
Kar ka damu.
Ina zuwa.
Kar ka damu. Ai abin da nake so in gaya miki baiwa Allah. Wannan bawan Allah mijin nan naki ko ni ɗin nan ba zan so ki koma gidansa ba. Saboda ba shi da hali mai kyau. Ba namiji ne mai halin da za a mace za ta so zama da shi ba. Na farko kin ga wannan ina gaya miki da gidan giya da gidan caca ba inda bai karaɗa ba. Ya sha ya ce min zai zo in raka shi, in ce mishi ni ba za ni ba, shi ya ce sosai ya tafi.
Yanzu sai ki je ki shirya, ni na ga ta sai haɗa rai take. Haɗa rai take.
Ni ma haka ne ta maganan tana ta haɗari kamar ta kawo min duka.
To ko dai akwai wani matsala ne?
Ban shirya ba, in dai na shirya in ka dawo sai mu.
To shikenan na ji.
Abu biyu za ka iya yi.
Eh.
In ta hau yanzu sai mu bari in ta sauko sai mu sake dawo.
Eh.
Ko?
To ki sha ruwan sanyi.
Amma mun zan bin mu mai tafiya daidai kawai da Allah.
Ki sha ruwan sanyi. In ya so in Allah ya kai mu da daddare lokacin rana ta faɗi Aka yi sallar isha a in an zo ma kawai ɗaukan kaya za mu tafi.
Sai ka sake dawo. Shi kenan.
Ba shi kenan bane ne.
Sai ta koma ɗakin ta ba tare da kowa ya ganta ba.
Sallar a can, sallar ta a can ma ta fi albarka.
A ina ma za ka ai sallar mace a ɗakin mijinta ba ƙaramin lada ake a. Haka malaman mu suka gaya mana na addini.
Ƙwarai kuwa.
Allah ƙara musu lafiya da nisan kwana.
Amin. Amin. Yanzu ba da mu je sai mun dawo.
To.
To sai mun dawo.
Eh, sai mun dawo.
Shikenan.
Eh.
To.
Wai da gaske tafiyar za ka yi?
Ai, fushin da ke gani shi zaki jin jakana a kar tafiya zan yi. Ko yake da ban mamaki. Na kawo kuɗi na baki da ce ba ne. Kwana da kwanaki ki tabbatar da zai tafiya zan yi sai a yanzu na ce mi kuma jaka.
Ni fa gaskiya ba na son tafiya nan. Kar fa ka manta yau kwana 3 fa da yin bikin mu amma a ce za ka tafi.
Haka ne kuma. Sai dai kuma a cikin kwana 3 idan Ubangiji Allah ya buɗa mana muka samu wani abu. Alhamdulillah ba za a ce ya aka yi ya aka yi ba. Kada fa ki manta ni fa ƙarƙashin Alhaji Mamuda nake. Kuma duk wani abu da ya san zai a ƙaru sai ya tura mu ya ce in je. Duk cikin su ne yake turawa. Ko? Wannan haka ma abin gode wa Allah ne jin daɗin ki saboda Allah. Ƙaro gashi nan. Anguriya gashi nan. Eh? Abubuwa duk ake samu. A yake haƙuri. Sha Allahu za mu je lafiya dawo lafiya zan sasso maki wasu abubuwa da zan sayo. Sai dai an kwana biyu zan ɓullo zan dawo.
Zan so miki man shanu. Bakin na shan man shanu. Eh, to, oh, a wannan kuma kika zuwa mun kaya? A'a, to ai sai kwana 7 ma da riga ɗaya a jiki. Dan kin ki zuwa mun kaya da yawa. To sai na dawo kenan. Me za ka miki?
Komai ma ka siyo.
Kina son agwaluma?
Eh.
Au, daman kai ne kake nema na?
Wallahi ni ne. Kin gani na zo ni ne kaɗai. To ai gani nai. Kin san komai na rayuwa ana son ka yi lissafi. Mace dai kamar ki, Allah ya miki kyau, ya miki diri, ya miki nutsuwa, ya miki fuska mai kyau. Kuma a ce wai ba Allah na tuba a barki haka nan sakaka ga iya miya. Ai ya sha ke girki ka manci mu ci abinci irin ciyayyen nan.
Allah. Allah sarki.
Allah. Haba. To shi yasa sai nake ganin ya kamata a ce ba a barki kin tafi haka nan ba ne ɗin Allah ya sa. In dai zai son samu ne a ce an canza ba dai ki tafi hannun wani bakin faɗo hannu na an yi da ni da ke.
To.
Saboda kin ga ai mutum ne mai ake iri da mazaje irin wannan. Na san miji ne mutum ne mai kulle. Ya taɓa tun da yake da ke ba wai son in ji cikin ku ba. Ya taɓa zuwa da ke wajen shan askirin? Eh?
Ai kulle ne kullum kana a cikin gida. Kullum kana cikin gida.
To ni ko Allah ya sa kika sa na samu fahimtar juna tsakanin ni da ke kika aure ni. Wajen shawarma, wajen shan askirin, wajen shan shawarma da boga, wajen cin meat pie, wajen shan Five Alive, wajen duk wani gari waje na shaƙatawa a garin nan ni zan rinka kai ki. Wata ƙware kuwa in sha miki Allahu.
Allah!
Kuma wata rana in na ga ayyuka sun miki yawa zan ce ma bar girki ba sai kin yi girki ba zan je in mana takawai. Allah.
Alhamdulillah, ashe dai zan samu mai so na.
A'a.
Kai!
Ai ke ɗin nan ba bai kamata a ce namiji ya samu mace irin ki ya sakaci haka kurci a hannunsa.
Gaskiya dai.
Allah ina gaya miki. Ni ko in kika shiga to sai dai fa mutuwa ta raba mu.
Ai baka da damuwa.
Eh, Allah. To don haka ki kwantar da hankalinki. Za ki samu freedom miki na bature. Eh, za ki samu ƴancin kanki sosai. Mu zaga da ke ki ga gari wajen shaƙatawa ki zaga ki ga gari ba sai kin ji a rediyo ana faɗan waje kaza ba ki rinka cewa ni kan mai gida ko wannan wajen a garin nan yake. To ki zamana da zarar an faɗa a rediyo ki ce a mun taɓa zuwa da mai gida. Mun taɓa zuwa da baby na nuna.
Gaskiya.
To don haka ni ba ruwana ni ba mai kulle ba ne ba namiji mai kulle ba ne. An kika ga dama ranar da ma baki ga daman ki girki ba za ki ce mai gida kika buga min waya kika ce mai gida yiwo min take away zan yiwo miki.
Insha.
Allah. Allah. Saboda na san halin abokina ba sakewa ba zai bar ki ki sake ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma gashi ke da kanki kace ba ku zazzaga ba.
Gaskiya. Kulle ne.
Kin san Allah, ni in Allah sa kika yarda da soyayya ta da ƙauna na muka yi aure, to duk wata sai na miki ɗinki kaya kala huɗu ko kala biyar. Leshi biyu a tamfa biyu.
Allah!
Allah ko leshi uku a tamfa biyu.
Kai alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Eh. Ba matsala. Ba matsala.
Alhamdulillahi.
Wallahi yanzu ma dai mantawa ne da yake ina Allah Allah in zo in same ki sai ban roƙo cash ba.
Eh. Oh.
Amma da Allah abin da nake so da ke samun lamba account ɗin naki a wannan wayar. Eh, gashi samun saboda ai ba a yi zance haka nan barki ki tafi haka nan ba.
To. Gaskiya.
Eh, zan danno miki kuɗi insha Allah.
To, madalla, eh.
Yawwa. Kina ganin Jibir Fesal ni ne.
To shi kenan.
Eh, yawwa sai an jima.
To, to, godiya nake.
Dan Allah ko ba gida. Kan ya zo wani ya zo ya tare mun ke. Ya zo.
Gajiya. Ya gida. Yaya?
Na zo gurin Hafsa ne.
Wurin Hafsa? Ko da ciki?
Eh, ni ƙawarta.
Allah sarki. Ai na wani ganin yarinya mai fara. Sannu kin ji? Sannu. Wato ya suna kin?
Sunana Fatima.
Fatima, Allah sarki, babban suna ne. A babban suna ne.
Satar hanya.
Babban suna ne wannan. It's a very good name. Yes. Yes. Respectably ina ganin wannan darajar wannan suna. Wato Fatima, akwai ɗan wani abu da nake son da wata magana ni da ke. Ba matsala dai ko? Za ki iya riƙe sirri?
Na iya.
Satar hanya.
Fatima, dama fa ni saki nake.
Na baba.
Ni san ki nake.
Ka damu mu.
Da ke wata magana. Idan yi kin yi sirri ko? Allah ko kowane. Kai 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 kai.
Ni ma wallahi Allah ai Allah zai sai mun ne wallahi tallahi. Kisa surutu yi bai ba. Surutu kamar na ƙone akan kace na faɗa yarinya kuma ba ko kuma ta ce an mutu ni ba mun wasan mutu. Sai ta nan ke. For the past 17 years.
Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Fatima, kin san me? Wallahi na ji daɗin zuwan ki gidan mu. Dan ma kin da tabbatar ma akan cewa kawancin mu ba iya makaranta kaɗai zai tsaya ba. Wallahi na yadda kika wanke kafan kika zo gidan nan, insha Allah ni ma sai na wanke kafan na zo har gidan na kawo miki ziyara. Sai ina jira. To insha Allah kar ki ji komai. Ki je gida ki gaishe min da su mama. To, na gaishe. Yawwa.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya.
To ni dai ina ta jin. To ya akai?
To a shiga a fito min da shi. Kuma in ba dai rainin hankali ba, sallama nake yi, sallama nake yi tun ɗazu, amma an rasa wanda zai amsa.
Da kai sallaman ba amsa ma ba, gashi kuma har an fito, me kake so a yi maka ne?
To ko ma dai menene, ni yanzu abin da nake so a fito min da shi kawai in tafi da shi, na gaji da zuwa gidan nan.
To ai kai mu ba abun ka zo ka gaya mana wannan magana a fito ma da shi ba ne. Tunda ɗan nan naka yake gidan nan yake hannuna, me ka taɓa zuwa ka kawo mana na dangane da shayar da shi da ake ko tufatar da shi da ake?
To an gaya maka na kasa ci da shi ne? A bani abina a gani.
Kaga ka fa bi ni a hankali, in ba haka ba yanzu nan na sa ma ta san, saboda ai ciyar da shi da ake ba kai kake ba da ko kai kake ciyar min da uwarsa.
To uwar tasa ni nace ka aure ta, ka sako ta mana, ai da mun ba gajiya ne da ita ba ka aura. Dan me?
Ai saki kai da ka saki, ni kuma na ga ya kamata in aura, na aura.
To kuma shikenan dan nama da shi ka auren? Ai sai a bani abina tunda ka riƙe uwarsa, ni kuma sai ka bani ɗana in mai da shi nawa gidan.
Bari ka ji, in da kai mutumin arziki ne wanda yake riƙe da ɗanka, ba ka zo ka yi masa rashin albarka ba, ko ka ce za ka yi masa tijara, ka biyo ni har gida ka ce za ka yi min tijara ba.
Lalle rashin kunya.
Ni nake riƙe da ɗanka, kuma tun da yaron nan naka na auri uwarsa nake tare da shi da ita, ba bai ka taɓa ka kawo ba, ko na raina ba ka taɓa kawo ba, ko ka taɓa zuwa da madara.
To an ce maka ni na kasa riƙe shi ne ko ni na sa? Ni fa ba fa a san raina fa ka aure ta ba. Ka fito min da ita kawai.
To ni kuma a san raina na aure ta, sai kai yaya? Kuma ni da ita mutu kwakwai rai kwakwai.
To Naji ni ɗan tunda ai shi ba a ɗaura maka aure da shi ba.
Mutu ka raba.
Fito min da shi in tafi, daga ba zan sake zuwa wannan ƙofar rababben gidan naka ba.
A to ai guntun gatanin ka ya fi sare ka bani. Allah ya bani arzikin, kai kuma naka fa. In suka ga dama suka tashe ka a gidan gadon fa.
Ba ma.
Ai kamata ma su kore ka tunda yanzu baka da auren. A bari in ga ma, in haka kake so ka tafi ka je ka zo min da iyayenka, su ne za su zo su karɓar ma ɗa, ba kai ba. Kai dai baka isa in ja da kai akan ɗa ba. Guda nawa kake?
Ni yanzu ban isa in zo in ce a bani ɗana a bani ba.
Eh, baka isa ba, ai yaro ne kai. Dududu guda nawa kake? Dududu guda nawa kake? Ina ma kara baka gani.
A ba zan gani ba.
Ni fa ka ganin nan, duk rigar da ka saka in ka zo ni zan yi daidai da irin rigar. Ka gani nan, in ka zo da mutunci mu tafi da mutunci, in ka zo da aka saka mu tafi da haka.
To kai yanzu wa ma zai zauna ma shirya mutunci da kai? Kai da ba ɗan mutunci ba.
Yaro ka
In ba rashin mutunci ba ka je ka auri mata ba fa ta gama idda ba. A lissafin da nake yi kwana shaura sati a shaura kwana 3 ta gama idda, satuttukan da ina can ina ta lissafawa karam o ka aure ta, kowa ya aike ka oho.
Ka san shi zafin saki kan sa a maita kwanakin idda, shi yasa ka manta. Inda ba don haka ba ba ka manta ba, saboda su wanda suka wali takan auren da wanda ya ba da da wanda ya karɓa man To ai sun fi ka gane ko adadin kwanakin ta, ita kuma za ta yi ƙarya ne. Ni kuma yanzu na ji fara jin daɗin zama da ita. Kuma sai da na yi da na sanin ma a ce tun farko ma tana gidana ne ba a gidanka ba. Ga nan da ganinta, ai da ba duk wani abu ba. Har ta canza, ga ina har ta canza. Har ta canza. Da ta numunin ta duk sun fito, amma yanzu ga nan kuma ta bulbul. Kaga ka bar min gidan nan ko in ƙofar gida ko in ma rashin mutunci. In kuma za ka tsaya ina zuwa. Ka tsaya. Ka tsaya ka gani.
Wannan fa ba fa mutunci ne da shi ba, ya iya ɗauko madoki. Tafi.
A ashe ƙaramin mara kunya ne kai. Wallahi na so ka tsaya. Allah da yanzu sai in shi mai kan ce ka kawo min hari ne. Ka biyo tsoho mata ka gidana. Sai in canza maka suna in ce kwartanci ka zo. Ni za ka zo kai wa rashin mutunci. Ni wanda rashin mutunci wanne ne ban gani ba, ni ina rashin mutunci na barin wannan nahiyar nake na arewa sai in yi kudu can rashin mutunci na. Sai kuma na sa rigar mutunci sai in dawo yanki na arewa. Ni kai ma wata ya Allah na tuba. Ambulance na sha shiga ambulance saboda rashin kirki na. Ambulance ka gani nan. Yanzu ne Allah ya sa na natsu. Ka zo ka ga mu na sha shiga ambulance. Ambulance ambulance.
Lazare, lazare.
Sannu baba, ina kwana?
Lafiya lau. Yanzu ake tafe?
Wallahi yanzu baba.
To ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau baba.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin baba, amin.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin. Baba kai kaɗai a gida?
To ya zan yi? Tun da mahaifiyarki ta rasu, ban sake sha'awa in ga na auri wata mace ba. Saboda ba zan samu irin ta ba.
To baba, ai ba a zauna haka ba.
Kuma yanzu idan na ce ma zan yi auren, ina nake da abin da zan yi aure?
In dai dan wannan matsalar ne baba, babu komai. Ni zan bayar sai a yi auren.
Za ki biya?
Insha Allah ko baba.
Allah.
Allah baba, dai ne ma. Ko nawa ne sai ka gaya mun zan bayar a yi.
To Allah ya yi miki albarka.
Amin.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya ji ƙan mahaifiyarki.
Amin.
Kai.
A'a baba, kar ka yi kuka. Ba komai a ciki.
Abin ne wallahi tallahi in na tuno ta sai hankali na ya tashi. Ina zan samu irin ta yanzu?
Insha Allah ko ba a samu ba za a kwatanta. To baba ga wannan. Ka riƙe.
Haka. Allah ya miki albarka yarinyar nan.
Amin amin.
Allah ya ji ƙan mahaifiyarki. Allah ya gafarta mata. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dillalin zawarawa.
Wai me kake nufi ne? Ina ta ma magana tun da safe nake ma magana ba ka ta fi sabilillahi.
Har kullum shi rai yana sauraron wanda ya damu da shi. Saboda haka me zan miki? Ba ki damu da ni ba, ba ta ni kike ba.
Kamar yaya? Na ga gaba ɗaya yanzu ɗabi'unka sun canza. Yanda kake fita da safe da rana ka fita baka dawowa akan lokaci cikin gidan nan. In ka fita da daddare sai lokacin da ka ga dama za ka shigo gidan nan. Ka shigo ma ka saurare ni ba za ka saurare ni ba. In na ma magana ma ba za ka fita kaina ba. Me kake nufi da ni ne?
So kike ki san me yake kai ni yin dare a waje?
Eh.
Saratu, ranar wanka ba a goyon cibi.
Na'am.
Ina so in sanar da ke, ina mai farin cikin sanar da ke cewar ni aure zan ƙara.
Aure?
Zan nemo wacce take so na kuma na samu in kata gidan nan mu zauna lafiya.
Yanzu ni za ka ƙara wa kishiya?
Insha Allah neman aure nake kuma an na samu wacce take so na wacce za ta shigo gidan nan mu zauna lafiya da ita.
Yanzu ni kake cewa za ka ƙara aure?
To ko uwata ce ke tunda ba haramun ba ne ba zan ji kunyan gaya miki ne?
Menene bana maka a gidan nan? Fi sabilillahi mai bana maka shi a cikin gidan nan?
Eh, ba abin da ba kya mun. Duk duniya ta sani, makota sun sani. Kina mun rashin kunya, ba kya bani abinci, ba kya bani kulawa. Abin duk da Allah ya dora miki haƙƙi a kai wanda zaki sauƙi a kaina ba kya. Wannan an sani, ni ma na sani.
Ai Allah na ganin abin da nake ma sai dai rashin godiya Allah mai bana maka shi a cikin gidan nan. To wallahi baka isa ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah baka isa ka ce zaka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba.
Ban isa ba.
Auren ne ban isa ba, in kata gidan nan ne ban isa ba. Saboda ke zaki auro min ita?
Wallahi baka isa ka kara min kishiya a cikin gidan nan ba. Ni da kai ma ga wanda ya isa a cikin gidan nan. Wallahi baka isa ka karo min kishiya ba.
Haba hajiya.
Na rantse da girman Allah, duk abin da kake ji da shi ina ji da shi.
Ya haƙuri hajiya. Safiya. Safiya. Ina ciki.
Fita za ka yi ne?
A, Balarabe ne jiya mun waya yana ƙofar gida, bari in je in ji lafiya. Ga wannan ɗaya ne ba yawa.
Na menene ne?
Yau ban sani ba ko za ki ɗan nemi wani abu ki siya haka ko ɗan irin arawa, kin san ku mata da ƴan siye siye, ko ma in za ki ƙara katin waya ne dai gashi nan kya ƙara.
Da ai katin da na sa jiya tun na 200 yana nan. Kuma 1000 da ka bani ma jiya tana nan ban taɓa ba.
Ai ni haka nake, in dai ana kyautata min ba abin da zai sa ba zan nuna ta.
Karɓa in ya so a ƙara ko kuɗin cefanen gobe ne a yadda.
To Ubangiji Allah miki albarka. Allah miki albarka. Amma dai ke 500 ba.
To mai gida na gode, Allah ya ƙara buɗi.
Eh, ina zuwa.
A da lafiya.